Kai tsaye muna tare da ɗan takarar sanata na Kano ta tsakiya, Sanata Rufai Sani Hanga, kuma jigo a jam'iyyar NNPP kuma makusanci ga Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Shin ana jin mu?
Ina jin ka, ba Bashir.
Yawa, to ko wani irin dalili za a bayyana da ya hana Sanata Rabiu Musa Kwankwaso shiga wajen wannan taro, ya kaurace masa, ganin cewar ƙungiyar ta Arewa ne suka kirawo wannan taro?
Eh to, dalilan mu shine na farko dai mutanen nan ba da gaske suke ba, ba dan Allah suke ba. Yaushe ban karkaci ɗuriyar wani ƙungiyar da ta arewa? Abubuwa ne yau ne suke samun mu da arewa sun shiru, sai irin wannan lokaci ya to saboda buƙatar su da ajihunsu, sai su je samu ɗan takarar da suke ganin zai ba su kuɗi, in ya so ya halaka arewan gaba ɗayanta ko ya halaka Najeriya, ba abin da ya dame su, su karɓi kuɗi sai su ƙaƙaro su yi makirci, su ci kulle-kulle da shi za su zo su ce wai sun endozin ko shi ne ya dace ko shi suke goyon baya ko wani abu. Sun yi wannan ba yanzu ba, sun yi ƙara yi, sun ƙara yi, amma dai ba su samu nasara ba, amma sun kasa haƙura. Shi ma ya kasa haƙura. Kullum suka kuɗin da suka kai masa tsare-tsaren cewa to za mu zo mu kaza mu kaza, sai ebo kuɗi ya ba su. Kuma an zo kai taro sai su yi kundunan abin da an fi su sani, an fi su iyawa. Yanzu za a faɗa Rabi'u Musa Kwankwaso iya siyasa da sanin siyasa? Ai ba wanda sai ga masa a cikin su. Yau da ya fi su experience, ya daɗe yana yi abu matakai matakai da ya taka na aiki da siyasa. Wato ki baka yi saka masa dabara ko wayo ba. To ana so
Sanata Rufai Sani Hanga, ana ganin cewar arewan ya kamata a ce 'yan takarar sun haɗe guguda, ganin cewar zaɓen 2023 kujerar kata kauce. Ba ganin cewar su wannan ƙungiya da suka yi wannan yunkuri ta dattawan arewan sun yi tunani mai kyau ganin cewar a haɗe kan arewan wuri ɗaya?
Ba wani haɗewa da ya kamata wani 'yan arewa su yi waje ɗaya. A 'yan arewa sun san mutanen da suke na kirki, sun san mutanen da don kansu suke yi. Idan aka haɗu da na kirki da na banza, ina magana? Ai ba magana. Ai ba wani in aka ce wai a haɗe, to da na banza da na gari kenan a haɗe. To ga ku wannan ba magana ba ce. An ce wake ɗaya shi ke ɓata gari. Ha kawai wake ɗaya zo ɓata gari. Na kirkin jama'a sun san su, shi za su zaɓa. Kuma na kirkin shi muke fata jama'a su zaɓa, su hankali, su la'akari, su fahimta, su zaɓa. Amma magana wai a haɗe, ya za a haɗe? Don ba abin da za a rasa in ba haɗe ba. Sai ma alheri za a samu in ba haɗe ba. Don yanzu akwai mutanen da aka haɗe za su fici su ce a to mu tun da Atiku ne yake mara musu baya, to ba ruwanmu da su. Ka gane ko? Tunda an haɗe dai mun san cewa ko ƙuri'a za a yi ko me za a yi, mun san Rabi'u Musa Kwankwaso insha Allah shi za a ce shugabanci, saboda shi yake, shi ya ka gani, shi yake da shaidar al'umma, shi yake da shaidar gogayya da mulkin nan da ya hawa.
Wasu na kallon cewa har yanzu Kwankwason bai wuce siyasa iya jihar Kano ba, ganin cewar akwai jigajigan 'yan siyasa a Najeriya da har yanzu karansa bai kai tsaiko da zai iya buga da su ba. Ba ganin cewa ya kamata a ce ba da kai bori ya hau?
To wannan magana ce ta wanda ba su da ilimi, ba san me suke ba. Duk mai ilimi ya san cewa duk Najeriya yanzu ba wanda, duk masu neman wannan takarar ba wanda karansa ya kai tsaiko kamar sa. Su ne ba wanda ya kai kusan da shi. Na farko dai mutumin nan ya aiki a matsayin ma'aikacin gwamnati shekara 17 a babban ma'aikacin gwamnati. Ya dawo majalisar tarayya ya zama mataimakin shugaban majalisar tarayya, deputy speaker. Ya dawo ya zama gwamna har shekara 8. Ya dawo ya zama ambassador. Ya dawo ya zo ya zama a member na board of NDDC. Ya zo ya ministan defense a ƙasa. So ya zo ya sanata a majalisar Republic of Nigeria. To menene ya fi ku da wannan? Duk cikinsu, duk wani ɗan takara da ke Najeriya da aka fara matakara a Najeriya, wa ya taɓa haɗa irin abubuwa? Ya aiki tun daga ƙasa har sama, har ƙurewa, har international, har duniya a gan ko. To da aka jahili wanda bai san abin da yake ba, ko kuma bai san record ɗin Rabi'u Musa Kwankwaso, ko kuma bai san Rabi'u Musa Kwankwaso ba, shi zai wannan magana ma ya ce wai bai kai tsaiko ba. Tsaiko mutanen da suke makwaɗaita, wanda aka saci kuɗi ake ba su, ko kuma aka saci kuɗi suke fatan za a ba su, su suke magana wani tsaiko, su ce ai Rabi'u Musa bai kinkirin ba, kinkirin din kinkirin ya sata ya ba mutane kuɗi bai ba. Saboda yana tausayin talakawa, ba so ya sace abin talakawa da za a yi wa talakawa aiki. In ya hau gwamnati ko kuma yana da cewa da gwamnati, ana yi wa talakawa aiki da dukiyar gwamnati.
Da dukiyar talakawa.
Da ƙarshe, mai Sanata Rufai Sani Hanga zai rufe da shi, ganin cewa akwai talakawa da masu sauraron wannan labarukan a shafin sada zumunta da sauran gidajen rediyo cewar ya karo cewa wannan taro. Wani irin bayani za a da mutane su fahimci cewar ga inda aka sa gaba?
Abin da nake so mutane su fahimta shine, in aka je a shafin sada zumunta, mutane ne ake ba ajiye su a ba su kuɗi don su rubuta wannan abu. Su kansu bai san dalilin da suke rubuta ba, ba ta kansu suke ba, ta kansu suke ba ta kowa ba. Dan abin da aka ba su sai su rubuta. Sannan wanda kuma suka jahilci abun sai su karanta, sai su doras, ko kuma su riƙa kokonto, su riƙa a ya kaza. Amma duk abin da gani a shafin sada zumunta da ya shafi irin wannan, to ya kamata mutane su yi hankali, su tunani, su la'akari da shi. Amma waɗannan da ake suke rubuta wannan, in dai an rubuta wannan din ne, mamaki. Ina jin ko jahilai ne ko kuma sojan haya ne, an ba su kuɗi ne jin su rubuta dama. Saboda haka ya kamata duk wanda ya karanta ya san cewa wannan ko jahilci ne ko kuma dama sojan haya ne aka bashi don ya rubuta wannan din don ya samu wani abu, an bashi wani abu sa a jihunsa.
To muna godiya.
Ba dan Allah ba jama'a yake ba.
Muna godiya. Ɗan takarar sanata kenan, Sanata Rufai Sani Hanga na jam'iyyar NPP a Kano ta tsakiya.
To ma Bashir, na gode.
Kai tsaye muna tare da ɗan takarar sanata na Kano ta tsakiya, Sanata Rufai Sani Hanga, kuma jigo a jam'iyyar NNPP kuma makusanci ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Shin ana jin mu?
Ina jin ka, ma Bashir.
Yawa, to ko wani irin dalili za a bayyana da ya hana Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shiga wajen wannan taro, ya ƙaurace masa, ganin cewar